Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga mu a cikin shirin Tafarkin Gaskiya tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan, wanda tashar Asra 24 TV ta ɗauki nauyin gabatar muku. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tambayar tamu ta yau ita ce, menene hukuncin wanda ake bin sa azumin Ramadan bai rama ba har wani azumin ya dawo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم، الحمد لله. Tambayar mu ta yau shine, menene hukuncin wanda ake bin sa azumi na Ramadana amma bai samu damar yi ba har wani azumin ya sake zagayowa?
Na'am.
Na'am. To da farko za a duba menene dalilin da ya sa mai azumi ana bin sa azumi, alhalin Allah ya gaya masa fa'iddatun min ayyamin ukhra, amma ya iya ji magana Allah ya rama.
Na'am.
Haka kawai ne ko akwai uzuri? To idan jinkirta ramuwar azumi ya zama akwai uzuri, kamar misalin wani zartaccen rashin lafiya, kana ta rashin lafiya tun azumin, ka kasa samun lafiyar da zaka samu dama yi ka rama wannan azumin, kuma har azumi na biyu ya zo. Idan wannan ne, to babu komai a gare ka, babu wani laifi da ka yi wa Allah, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. A lokacin ba za ka iya yin ramuwar ba ne tun daga lokacin da ka sha azumin har aka zo wani sabon azumin, saboda uzuri na rashin lafiya zartacce. To a lokacin wanda yi wannan baya da laifi hatta a gurin Allah, saboda abin da ya fi ƙarfin shi ne ya same shi.
Na'am.
Sannan akwai, kamar yadda muka faɗa, wanda ta haihu tana jin tsoron rashin lafiya saboda wannan yunwan da za ta sha azumi, ko ƙarancin abin da yaro zai ci saboda shayarwa da take a cikin azumi, sai ya zama kuma shayarwar mustamira.
Na'am.
Yaron tun daga lokacin da aka haife shi da azumin bana yana nan a irin wannan lafiyar tashi, wadda abinci ma ake ci, amma idan ya sha nono a wurinta, kafin a ɗauko abincin daga shi a kawo, tana iya galabaita. Kaga wannan ya zamo wato uzuri ne mustamirri, zartaccen uzuri.
Na'am.
Tana shayarwa ne, kuma shayarwa ne kowa ya sani alal akalli wata 18. To ta haihu wannan azumin, don haka tana da uzurin ba za ta iya yin wannan azumi ba saboda lafiyarta da lafiyar abin da ta haifa. An halatta mata ta ci abinci. To idan wannan shayarwar ta zarce da ita, wannan yanayin ya zarce da ita, ba za a iya yin azumin nan ba saboda wannan larurar ta shayarwa har wani azumin ya zagayo.
Na'am.
To shi ma wannan uzuri ne karɓaɓɓe, babu komai. In ta gama wannan Ramadanin sai ta rama wancan.
Na'am.
Ma'ana wannan sabo da ya zo shi za ta yi tare da al'umma.
Na'am.
Shi kuma wancan wanda ta samu dama yanzu za ta iya yi, sai shi kuma ta rama shi daga baya. Saboda me? Saboda uzurinta karɓaɓɓen uzuri ne.
Na'am.
Haka zalika idan ya zamo akwai wani uzuri na shari'a wanda ba zai baka dama karama ba.
Na'am.
Misali, kai wani barde ne, kai da kake wa musulunci jihadi, samuwarka a wani fagar daga cikin fugur da yake ake kariya musulunci wata illa a nan gurin, to zai ba musulunci bawa da ƙarfi. Rusa ka zai ba wa musulunci rauni. Kuma ya zamo kai ɗin nan an dogara da kai a wannan aikin. To kuma azumin Ramadana ya zo, idan ka ci gaba da yin azumin Ramadana za ka samu rauni a matsayinka na mujahidi, aikin da kake zai kare, aikin da ake wa musulunci zai dawo baya.
Na'am.
To shi ma wannan, idan wannan ne ya sa ka ci abinci baka samu damar ramawa, kana can gurin aikin sojanka har wani azumin ya zagayo, to shi ma wannan uzurin karɓaɓɓe ne, za a karɓi uzurinka. Duka hukunci a wayannan abubuwan guda uku shine mutum bai yi laifi ba. Kawai abin da zai yi, zai rama wannan Ramadanan ne bayan azumi na biyun an gama shi. Kawai shi kenan hukuncinsa. Idan ya haka ya fita, shine abin da jamhurin malamai suka tafi a kai, cewa in yi haka yayi.
Amma idan ya zamo ka jinkirta ramuwar, ba wani uzuri saboda kasala, ba wani uzuri saboda wofantar da hukuncin Allah da aikin Allah, to hukuncinka shine kamar haka. Na farko, ana neman ka da taubatan nasuha.
Na'am.
Ka tuba tuba wanda za ka yi kuka da hawaye, ka ji haushin kanka, ka yi nadama ya aka yi kaiwa Allah haka.
Na'am.
Sannan kuma karama wannan azumin din da ake binka.
Na'am.
Sannan kuma ka ciyar da miskinai 60.
Na'am.
Wannan shine hukuncinka. Eh, abin da ake faɗa nan, idan mutum ya ana bin sa Ramadana bai rama ba saboda kasala, baya cikin wancan abubuwan da muka lissafo, rashin lafiya, shayarwa, haihuwa, duk baya ciki, jihadi duk baya ciki. A'a, kawai kasala ce da halin ko in kula da hukuncin Allah, kana nan har wani azumin ya zo ya same ka. To abu guda uku ne a kanka. Na farko, ana so kai tuba na musamman na wannan jinkirta yin azumin Ramadanan da kai har wani zo ya same shi. Za ka yi aiki na tuba tsakaninka da Allah, tabbatar nasuha, kai niyya, ka jawo shin kanka, ka zargi kanka, ka ji rashin daɗin abin da kai wa Allah. Shine farkon hanyar tuba. Sannan kuma kai istighfari. Sannan kuma ana so karama wannan azumin da ake binka. Sannan kuma ka ciyar da miskinai 60 duk da haka. Saboda me? Saboda ka ƙi ka gyara, kana sani babu wani uzuri, ka ƙi karama Ramadanan da ake binka. Wannan shine hukuncin mutumin da ya bar Ramadana ya zo ya same shi. Idan ya bar shi da uzuri, to hukuncinsa shine babu komai, kawai iya Ramadanan zai rama. Bayan an gama wannan recent da ake yi, sai ya rama wancan na bara.
Na'am.
Sai ya rama shi. Idan kuma babu uzuri, kasala ce kawai, to shikenan zai rama azumin, zai tuba ga Allah, zai kuma ciyar da mutum 60.
Na'am.
Wannan shine hukuncin mutumin da wato ake bin sa azumin Ramadana kuma ya bari har wani zo ya same shi ba tare da uzuri ba, ga hukuncinsa. Tare da uzuri, ga hukuncinsa. Allah ta'ala.
Ga mata, za ka ga wani lokacin sai yarinya ta bar azumi shirya shekarar kenan. Wani lokacin sai ka ga ta ajiye azumi Alhamis ko Juma'a, haka dai ta ajiye, yau washe gari a tashi da Ramadan, kuma bata san da wannan hukuncin ba sai yanzu. To ya hukuncin nata yake?
Da ta ajiye wancan din, ta gama biya?
Eh, ta gama biya, aka shiga Ramadan.
Aka shiga Ramadan, ai shikenan ta kakkaɓe zimmata tunda ta gama biyan. Misali a ce kamar yanzu yau muna Alhamis, a ce gobe ne za a tashi da Ramadana. Yau sai ka gama biyan bashin azumin da ake binka, da asibai yau sai aka yi sahur na azumin gobe, babu komai, kayi abin da ake so. Tunda dai ranar wancan azumin da kulla niyyarsa ai bata shiga ba tukuna.
Na'am.
Saboda haka babu laifi a gare ta in ta samu kanta irin wannan abin da ake buri din, iddatun min ayyamin ukhra, ta biya din. To kuma ta biya, tunda ta biya shikenan ta warware da shari'a.
Na'am.
Allahu a'lam.
Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen Tafarkin Gaskiya kashi na 14, wanda tashar Asra 24 TV gaskiyar zance ta ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaban shirin. Malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ƙara lafiya.